Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 25. Misalin ƙarfe 7 da mintoci ne, Fadil na zaune a falon Alhaji tare da Hannatu da Alhajin. Wannan damar Murja ta yi amfani da shi wajen ƙoƙarin ganin ta ƙaddamar da shirinta. Sai da ta fakaici idanun su Khadija da Abdulmalik, wanda suke kallo, ta nufi ɓangaren Fadil. Sai dai ta yi mugun mamakin jinsa a garkama da mukulli. Ta ciji laɓa don takaici kamar ta haɗi zuciya ta mutu. Sai kuma ta tuno duk abinsa dai ai da safe yana barin mukulli a ɗakin ya fice don a yi mishi gyara. Wannan ya sa ta yi murmushin mugunta ta juya tana mai ƙara cin alwashi. Fituwa na zaune tana faman cika tana batsewa kamar ta fashe. Alhaji Yakubu ya shigo fuskanan tasa a murtuke. Ya zauna yana duban ta gami da jefa mata ledar da ke hannunsa. Idan har kina son mu ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da ke, to ki gaggauta shan maganin nan. An tabbatar min da za su yi sanadin zubewar cikin da ke jikinki. Idan ko har kika ƙi, kika dage sai kin haihu da ni, to shakka babu baƙar rayuwar da zaki fuskanta sai kin sha mamakinta. Sannan rashin bin umarnina zai yi sanadin da zan yi aure. Wallahi ba zan sha ba, idan kuma aure ne ka yi idan ka isa, kuma wallahi ka ji na rantse maka, matuƙar ka ce za ka wulaƙanta ni ba zan zauna ba, sai dai ka sake ni. Alhaji Yakubu ya ƙyaƙyace da wata muguwar dariya, ya nuna ta da yatsa. Ke Futuha, ba ki da hankali ashe? An faɗa miki ni Yakubu zan saki mace? Ai babu wannan rana a duniya ta. Zaman aure da ni ya zamar miki dole, ko da ko ba kya so, sai kin zauna da ni. Na dai faɗa miki, muddin rayuwar nan mai daɗi da na ɗanɗana miki kina son ta ɗore, to sai kin bi umarni na. Idan kuwa kin ƙi, zan auro. Sai kuma ya shiru yana jinjina kai, do a ƙoƙarinsa na shanye sirrin da ke ransa. Tun suna Dubai wani irin sabo da ɗinkewa da sa'a'yar Snow. Kullum yana shafinta yana jifanta da likes da kuma chatting da suke yi a ɓoye. Tsantsar kalaman iskanci da na hotunan tsiraici da take tura masa ya yi mugun hargitsa shi. Baya fatan ya kusanci zina, amma ya sha alwashin aurenta. Ta kuma amince, sannan ta bashi lokaci ya gama cin angwancinsa kamar yadda ya buƙata. Ya fi kowa sanin 'yar tsama da ke tsakaninsu da Futuha. Ya tabbatar idan zancen ya fasu, to fa ba za a kwashe da daɗi ba. Hakan ya sa shi zaɓar yin shiru. Ka aurowa, ka faɗa mata kowace ce don ubanta ta yi kaɗan ta shigo gidan nan. Ya miƙe tsaye yana watsa mata harara, saboda ke kika haife ni kenan? Titse ni zaki na faɗa miki ko? To sai ki yi da wani. Yana kaiwa na ya kama hanyar fita. Aiko ta yi tsalle ta dire a gabansa, idanunta har sun kaɗa tsabar kishi da ɓacin rai. Ca kuma wuyan rigarsa ta yi, don ma bata kai ga furta ƙala ba, ya cire hannun nata, sai ji kake tas akan fuskarta. Ke? Ashe iskancin naki ya kai haka? Ni kike cakumar wuya? Wannan ya zama na ƙarshe, idan kika ƙara mugun gangancin nan sai na nuna miki baki da wayo. Banza mara tarbiyya 'yan rawar TikTok kawai. Yana kaiwa na ya fice yana gyara zaman babbar rigarsa. Dama dawowarsa kenan daga wurin 'yar Snow. Dan dai kalamai da rungume-rungume waɗanda ya sha su kamar ba gobe. Sannan ta yi mishi rakiyar siyan maganin kafin ya maida ta gida da siyayya mai yawa sannan ya dawo gidan. Futuha ta yi kuka mai isarta kamar ranta zai fita. Sai dai ta ƙudurta a zuciyarta Alhaji Yakubu bai isa ya wulaƙanta ta ba. Sai ta ɗauki mummunan mataki a kansa, kamar yadda mami ta bata shawarar ta ƙwaci kanta a gidanta. To kuwa za ta kwata ta ƙarfin tsiya. Gama tunaninta kawai ta ciri waya ta kira wata tsohuwar aminiyarta Anisa Jafar. Mata aure ce amma tantiriya 'yar duniya, domin ko a rayuwarsu ta makaranta tana cikin masu neman soyayyar sa IBB duk kuwa da auren da ke kanta. Ita ɗin shaida ce a yadda take juya mijinta a gida, hakan yasa ta yanke shawarar tuntuɓar ta. Tun sadda ta yi aure bata ƙara neman ta ba saboda a ganin ta ajinta ya fi nata. Sai a yanzu da buƙatar ta ta taso. Kasancewar Anisa ta iya barikanci, ko kusa bata nuna mata komai ba, suka gaisa hannu biyu. Sai kuma Fituwa ta warware mata damuwarta. Dariya Anisa ta yi kafin ta amsa, ai wannan ba matsala ba ce uwa, amma ki yadda ya ce, ke banda abinki, mene a ciki dan kin zubar da cikin wanda ya nuna baya son haɗa zuri'a da ke? Kuma wallahi kika yadda kika haihu da shi, to ina mai tabbatar miki kina nan zaki lalace, ki zama wata daban. Ki daure wa ranki kawai ki zubar da cikin. Idan ya so ki kawo kuɗi mu bi hanyar da za mu bi mu mallake shi, yadda ko tsinke kika aje bai isa ya tsallake ba, matuƙar biki mai izini ba. Cikin sanyin jiki da kuma 'yan natsuwa da Fituwa ta samu ta ce, to Anisa, ni da ma tsoron mutuwa nake. Kada na sha na mutu, na ji an ce masu zubar da ciki mutuwa suke. Mutuwa ai sai lokaci yayi. Ni dai ina baki shawarar ki zubar, kuma ki je ki fulana abinki hankali kwance, matuƙar dai kina so mu cimma burinmu.
Ta sauke ajiyar zuciya, ta jawo ledan magungunan, sannan ta ba Anisa amsa. Shikenan, yanzu nan zan sha. Na gode, Anisa. Zuwa gobe duk yadda ake ciki zan kira ki mu ji abin da ya dace a yi. Shikenan, sai na ji ki. Daga nan suka yi sallama. Ta ƙura magungunan idanu, a wata farar takarda suke. Ta yi shiru, can kuma kamar wacce aka tsikara, ta miƙe ta ɗauko gorar ruwa ta buɗe. Ta zazzaga magungunan nan a hannunta ta shanye su tas, sai jiran sakamako. Tana kwance tana juyi, yayin da ‘yan uwanta duka ke bacci abinsu. Ta miƙe zaune ta yi shiru, tashin zuciya take ji, sai dai ta rasa yadda za ta yi. Ba ta so ta yi amai motsin yunƙuri ya tashe su. Zuwa lokacin ta soma shan jinin jikinta. Tsoro da firgici ya soma shigarta. Bai fi kwana 3 watan da suke ciki ya mutu ba, amma har yau babu labarin ganin al'adarta. Tsoro iyaka tsoro Ummita tana cikinsa. Ta kasa jurewa tashin zuciyar da take ji. Sai ta buɗe ɗakin ta fita da sauri zuwa ban ɗakin falo. Nan fa ta shiga kele amai kamar hanjin cikinta za su zubo. Duk wani kayan kwalam ɗin da ta ci a ranar sai da ta dawo da shi. Ta kammala ta wanke fuskarta ta gyara gurin, ta kuma ɗauro alwala ta dawo falon ta zauna, sai kawai ta fashe da kuka mai tsima zuciya, ga wani irin mugun sanyi da ke lulluɓe ta lokaci guda. Ba ta son koda tana kalmar da take tunanin shi ya zama damuwarta balle har ta furta. Idan ya tabbata haka ɗin ne, ya zaki da Sahabi? Zuciyarta ta watso mata tambayar. Ta riƙe kai sai kawai ta fashe da kuka sosai. Ba ma Sahabin kawai ba, ta ina za ta soma karɓar wannan ƙadara ta renon ciki da ta same ta ta hanyar fyaɗe? Fyaɗen ma daga ɗan ta'adda. Tana wannan kukan mai tsima zuciya ba tare da sanin irin ƙarfin buɗe murya da take yi ba, har sai da ta ga hasken fitila a falon an kunna saboda akwai wuta. Mami ce, kafin mamun ta ce wani abu sai ga Humaira a gigice ta fito ita ma. Kusan lokaci guda suka ƙaraso gare ta. Menene ya faru, Umita? Humaira ta tambaya jikinta har rawa yake. Nan da nan ita ma ta soma hawaye ba tare da sanin ainihin dalilin kukan ‘yar uwar ta ba. Umita ta rungume ta tana kuka sosai. Ciki, Humaira, Humaira, zan haifi shege. Da ƙarfi kuma cikin ɗaga murya Humaira ta girgiza ta kamar zarariya tana faɗin, waye faɗa miki kina da ciki? Ƙarya ne, ƙarya ne, baki da ciki. Mami ta ɗago Ummita. Waye faɗa miki wannan mummunan labarin? Kin ga wasu alamomi ne? Mami ta faɗi nata hankalin ita ma a mugun tashe. Nan da nan cikinta ya ɗori ruwa. Cikin shashshekar kuka Ummita ta ce, Ma, ma, mi, amai nake ta yi. Ajiyar zuciya mamin ta sauke. Haba Ummita, amai kuma sai aka ce miki yana nuni da cewar kina da ciki kenan? Amai ai alamun cututtuka ne da dama, ba lallai sai ciki ba. Lokacin al'adar ki yayi ne? Eh mami, har ya wuce. Gaban mami ya buga da ƙarfi. Humaira ko sunan Allah ta shiga ambata sakamakon ji da ta kamar an zare mata wani laka a cikin jiki. A durƙushe take, amma kuma jiri ne ke kwasarta. Tana jin kamar a mafarki ake wannan drama ba a farke ba. Maryama, me ke faruwa ne? Suka juyo gaba ɗaya. Abba ne sanye da jallabiya a ɗan rikice. Ya tako ya ƙaraso, ganin Umita na kuka ya sa shi ƙara jin rashin nutsuwa. Umita, me ya faru kike kuka? Mami ta yi saurin share hawayenta da suka zubo mata, ta miƙe tsaye. Ba komai, ba ta jin daɗi ne. Umaira, ku shiga ciki, ki kwantar da hankalinki, gobe idan Allah kai mu za mu je a yi test a gani. Bayan wuce wasu Abba wanda ya daskare a tsaye cikin wani irin muguwar faɗuwar gaba. Ya ce, Maryama, me hakan kuma? Na kasa gano bakin zaren wannan tattaunawa tsakar daren. Me kike son ki ce? Gaba ɗaya ma Abban ya diririce ko kaɗan baya cikin nutsuwarsa. Mami ta dafe hannunsa. Babu komai abban yara, mu je zan maka bayani. Zai ƙara magana ta hana shi ta hanyar roƙonsa akan su tafi, dare ne kar a ji su. A dole ya haɗiye maganar, ba musu ya gaba zuwa ɗaki, ta bi shi a baya bayan ta kashe fitilar falon. Ya ji zancen kamar sauka a rado, nan da nan ya dafe kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryamu, wannan mummunan labari da me ya kama? Tashi tashi mu je asibiti yanzu, ga har a duba min ita. Cikin hawaye mami ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar dafe kafaɗarsa gami da girgiza kai. A'a abban yara, kar mi haka. Yin hakan kamar tonuwa asirinmu ne. Duniya sai ta san halin da muke ciki. Ka kwantar da hankalinka tunda ana siyan PT strip na awon ciki. Gobe da safe mu bayar a siyo a auna fitsarinta don mu ga halin da take ciki. Mu yi fatan alkhairi da fatan kar ya zamanto ya tabbata. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Abba yi. Inna lillahi, ya ilahi, wannan rana da me zan kira ta ni iso? Ina ma tun farkon fara ban hana Hajiya mai ji da riƙon Umita ba tun tana ƙarama. Da wataƙila ba zan ga wannan ranar ba. Wata irin zuciya ta taso mami, ta ji kamar ta haɗi zuciya ta mutu, don ta yi mugun ɓaci. Wato da haƙuri da shanye damuwa da baƙin cikin riƙon bare da take, Da wannan sakayya Abba zai bi ta. Ta so ta furzar da abin da ke ranta, sai kuma ta daure kamar koyaushe. Ta shanye rabi da kwatan ɓacin ranta ta ce, "Wannan wani irin rashin tawakkali ne, abban yara? Ka isa ka hana Allah ikonsa ne akan al'amarin Umita? Umita ko bangon duniya ta je, idan hakan ya kadarta akan ta sai ya afku. Banda haka ma, kenan kana kai can rayuwa da ta yi a hannuna? Kana kai da irin abin da ya faɗa mata? Ko a tunaninka a sanadina ne aka sace su, har ƙaddarar fyaɗe ta faɗa akan Umita?" Ta ƙara zancen da wata irin kakkausan murya. Ganin ya kalle ta da sauri alamar zancen bai mishi daɗi ba, kuma bai san fasarar da za ta bi shi da shi ba kenan, ya sanya ta fashewa da kuka mai tsima zuciya. Dama na sani Yusuf, wata rana sai kaga gazawa ta akan yaran nan, duk kuwa da haba Maryam. Dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ki yi haƙuri. Wallahi zafin ɓacin rai da damuwa da tashin hankali ne yasa ni wannan maganganun marasa kyawu. Ko daidai da ƙiftar ido ban taɓa kawa zaki cutar da wani a cikin yaran da kika haifa a cikin ki ba ma, balle a kai ga Ummita. Yarinyar da kika ɗaukaka ta kuma kika riƙe ta da hannu biyu kamar ke kika haife ta a cikin ki. Wani irin butuli ne ni da zan yi miki haka? Ki yafe min dan Allah. Na tuba, ki min uzurin halin ruɗani da tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki. Mami ta miƙe ta jagontun tsaki, ya yi saurin tara gabanta. Haba Maryama, da wanne kike so na ji ne? Da tashin hankalin na Umita ko kuwa da ɓacin ranki? Faɗa min, me kike so ne miki ki huce? Jan haka kuma sai ta yi shiru tana goge fuska. Kar ka ƙara irin wannan kalaman naka na rashin tawakkali. Ya yi murmushin ƙarfin hali ya rungume ta. Idan har wannan ne ba zan ƙara ba. Na ma yi istighfari tun sadda kika ankarar da ni kurena. Mu ji da damuwa ɗaya yanzu. Ta gyaɗa kai. Ban ɗaki ta shiga ta ɗauro alaula, ta sa hijab ta hau kan da duma. Sosai yake jin so da ƙaunarta a zuciyarsa. Shi ma sai ya fasa neman guri ya kwanta kamar yadda ya so, duk kuwa da irin sakensa da ibada lokuta da dama. Kusan wannan shine kaɗan daga inda ya kuskuro, rashin tsayawa kai da fata wurin ibada sosai, sai idan ya faɗa matsala babba. Tashin hankalin da suka riski kansa a ciki washe gari sai ya mantar da su batun wani kai Humaira asibiti. Gidan ya zama kamar gidan makoki. Suna zaune jigum-jigum suna jiran Mami da Umita su fito daga ban ɗakin don sanin matsayar Umita. Akwai cikin ko babu. Abba ya kasa fita kasuwa sai Safa da Marwa yake a falon, balle kuma Rehana, wacce tunda ta ji abin da ke faruwa ta kasa motsawa, ballantana ta wuce makaranta. Sai Humaira da ta ɗau carbi tana ta ja kamar wadda aka yi wa mutuwa. Mubarak kuwa wanda shi ya fita ya siyo abin awon cikin, sai jingina jikin bangon falon ya yi shiru cikin bugun zuciya. A wannan yanayi Mami ta fito a gigice kuma a guje, gaba ɗaya suka yi kanta har suna rige-rige. Me ke faruwa? Faɗin Abba yana jin kamar ya kife tsabar jiri. Mami ta fashe da kuka. Mun shiga uku. Shikenan abban yara, asirinmu ya tonu. Ciki ne da Umita. Abba ya ja da baya da sauri yana zama akan kujera mafi kusa da inda yake. Yayin da Humaira ta yi mutuwar tsaye, ita kore hana kwasa ta a guje zuwa ban ɗakin don ganin halin da Umita ke ciki. Ai kuwa ta iske ta a kifa kamar babu numfashi. Ta kuwa ƙwalla ihu tana kiran sunan Abba. Kusan da rige-rige suka shiga ban ɗakin. Mubarak ne ya ta maza ya cicciɓe ta, bayan ya tabbatar da bugun zuciyarta, ya fito da ita falo ya shimfiɗe akan kujera. Sai dai duk wani ƙoƙari na watsa ruwa da ma sauransa an yi, amma babu alamun Ummita ta san ana yi. Ana shirin fita asibiti Mami ta dakatar, ta ce gwara a kira makwabciyarsu wata likita, gudun fashewar zancen a duniya. Abba ya na'am. Mubarak ya fita da rawar jiki har gidan Dr. Intisar. Aka koyi sa'a tana nan. Ta fito cikin shirin tafiya asibiti. Ganin Mubarak aboki ga babban ɗanta Najib ya sanya ta dakatawa. Roƙon da ya hau mata ne sa bata iya masa musu ba, sai ta shiga motar ta suka kama hanyar gidan. Da akwai ‘yar tazara kaɗan daga bayansu take. Cikin ikon Allah ta ba Ummi ta taimakon gaggawa ta farfaɗo, sai kuma ta dube su. Ya dace a mata gwaji sosai don a tabbatar da abin da ke damunta. Ta yi shiru bayan ta furta hakan don jin me za su ce. A matsayinta na likita ta gama tabbatarwa Ummita na da juna biyu. Shiru ta yi musu don ta fi so ta ji ta bakinsa sun amince da gwajin. Tana sanin da labarin abin da ya afku ga Ummita. Su kansu mutanen gidan ba su da masaniyar cewa duk yadda suka so su ɓoye labarin fyaɗen da aka yi wa Ummita sai da ya fita. A duniyar yanzu ai mutum ake kiwo ba dabba ba. Kana abu ne kana ganin kamar duniya bata sani ba, amma zir ake kallon ka. Abba ya yaƙe, babu damuwa dakta, za mu kai ta asibiti. Ta lura ba sa son zancen ya fasu, ita kanta ta tausaya musu. Ba ma kamar Ummita, wadda tunda ta farfaɗo ufan bata ce ba. Kukan ma ta ƙiyinsa sai sauƙi ajiyar zuciya take akai-akai. Haka Dr. Intisar ta yi musu sallama. Bayan ta rubuta magungunan da ya dace, wadda take da tabbacin zai taimaki Ummita bisa yanayinta na mai juna biyu. Mubarak wanda yake tsaye kura Ummita idanu yana jin abu mai nauyi yana taso mishi, wanda ya fi kama da tsabar tausayinta da kuma ƙauna ta ‘yan uwantaka.
Kamar da yadda yake tunani, shi ne ya karɓi takardun magungunan ya fice. Kwance yake idanunsa a lumshe, babu komai a ransa sai Humaira. Yana ji a jikinsa an soma zuwa gaɓar da yake tsananin buƙatar kasancewarsu tare a inuwar aure. Shi ɗin fa ba dutse ba ne, namiji ne kuma lafiyayye da yake buƙatar aure. Soyayya mai ƙarfi da yake Humaira shine silar da ya danne wannan buƙatuwar, ya ɗora shi kacokan a kanta. Yana jiran lokacin da mafarkinsa zai tabbata, sai dai kuma sai yaushe ne. Wannan damuwar ce ta hana shi fita ko ina, hatta da mai gyara masa ɗakuna bai san yana nan ba. Shi dai Nura yana falo yana aikin kafin ya shiga ɗakin. Hatta shi bai san cewa Fadil ɗin na gida ba sakamakon motarsa da bata nan tun daren jiya. Ta ɓaci ne a hanya, ya bar ta a can, makanikinsa ya je ya ɗauka. Daidai lokacin Murja ta faɗo ɗakin da ƙunshin kayan guga Fadil a hannunta, wanda ta karɓa a hannun Sadi mai gugansu. Dama ta jima a 'yar baranda da za ta sada ta da ɗakin Fadil ɗin, tana tunanin dabarar da za ta yi wa Lawal ta shiga. Sai ko ga Sadi ya zo wucewa, nan da nan ta karɓa ta ce za ta ƙarasa da shi. Suka gaisa da Lawal a falo, ya nuna zai karɓa ya shigar da su, amma ta ce masa a'a, za ta ƙarasa ladanta. Bai ce komai ba, dama a farko gargaɗin da Fadil ɗin ya masa shine ya sanya shi dakatar da ita. Ya hana kowa ya shigo masa sashensa idan baya nan, matuƙar dai ba Fuad ko Alhaji da IBB ba ne. Amma ganin kayan wanki ne kawai za ta ajiye ta fito, ya sanya shi bata wuri, shi kuma ya ci gaba da kakkaɓe kakkaɓen kujera da kayan kallo da yake. A lokacin da ta shiga ɗakin, Fadil ya zagaya ban ɗaki. Yana dab da fitowa ya ji motsin mutum a ɗakinsa. Bai kawo kowa ba sai Lawal. Ya san ba shi da masaniya yana gida bai fita ba. Don haka ya fito daga shi sai singlet da dogon wando sport. Daidai lokacin da ta ajiye kayan a gefe, ta yi wurgi da fulo ta ɗaga katifa gaba ɗaya da zumma ta sanya layin nan. Kasancewar idanuwanta a rufe ko kaɗan bata ga wayoyin Fadil da ke gefe da ya ajiye ba. Tana zuci zucin ta yi ta ƙare kafin shigowar Lawan ya iske ta. Fadil ya buɗe ƙofar ya fito. Hakan ba ƙaramin razana ta yi ba, ta saki layin da ke hannunta suka zube akan dadduma. Mamaki mai tsanani ya kama shi, har ya buɗe baki sai kuma ya kasa magana. Ya ƙarasa sosai yana ƙara kallo. Tabbas layu ne. Nan da nan ya tamke fuska kamar bai taɓa wani abu wai shi dariya ba. Zamanki a gidan nan ya ƙare. Wallahi kin ji na rantse miki ko yau anta amarya ce ta haife ki, dole ki bar gidan nan. Ni Fadil na fi ƙarfin ki, na kuma fi ƙarfin duk wani wanda zai sanya kike aikata min mugun abu dan ki ci galaba a kaina. Jan haka sai kawai ta wutsuma da borin kunya. Ni? Ni fa ba, shut up! Tsawar da ya mata ne sanya Lawal faɗowa ɗakin. Nan da na hankalinsa ya tashi, shi ma idanunsa suka sauka akan layar da ke ajiye a tsakar ɗakin. Fadil ya haushi da faɗan dan me ya bari ta shigo masa ɗaki, alhalin ya gargaɗe shi. Ka yi haƙuri yallaɓai, wallahi na yi na yi da ita ta bani kayan gugan na kawo, ta nuna min ita za ta kai. Shine me? Fadil ya tara numfashinsa a zafafe. Jikinsa har ɓari yake, ga tsika jikinsa da ya ji ta tashi gaba ɗaya. Abin da ya faru shekarun baya kawai ya faɗo masa a rai. Sanda ya kama mamar Fuad tsamo-tsamo a ɗakin mahaifiyarsa tana barbaɗa garin magani. Daga ranar ya tsane ta, rashin wayo da wauta kuma ya sanya shi bai yi tunanin sharewa ba. Tun daga kuma sadda mahaifiyarsa ta taka wannan magani, ba ta ƙara zaman lafiya da alhajinsu ba, har dai a ƙarshe Alhaji ya mata sakin wulaƙanci. Shi kuma ya sha baƙar wahala a hannun maman Fuad. Ya ji ya ƙara tsanan Murja ninkin ba ninkin. Kuma yadda ya rantse ba zai kafara ba, sai Murja ta bar gidan ubansa, idan ko alhajin ya ƙi, to fa shi zai bar gidan gaba ɗaya. Murja ta cika da kunyar kama ta da akai. Ga uwa uba Lawal da ke tsaye ya ƙi fita yana ta kallon ikon Allah. Ta durƙusa ta kwashi layinta ta fice tana daka Lawal wata uwar harara kamar idanta za su zazzago. Fadil ya dafe kai yana rintse idanunsa. Zuciyarsa na tafarfasa kamar an kunna ruwan hita. Ka yi haƙuri, insha Allahu zan ƙara kiyayewa. Gyaɗa masa kai kawai ya gami da mai alama da hannu akan ya fita. Lawal ya juya ya fice, yana mamakin wannan hali na Murja da bai taɓa zato ba. Lallai mutum ba abin yarda ba ne. Shi kuwa Fadil sai da ya samu nutsuwa sannan ya faɗa wanka. Ba shi da niyyar fita daga gidan, amma daga faruwar al'amarin ya ji gaba ɗaya gidan ya fita a kansa. Kai tsaye wurin IBB ya tafi. Dama tun jiya yake faman kiransa akan zancen bikinsa da ya taso. Yana ƙin zuwa yana bashi uzurarruka saboda damuwar Humaira da batun auren IBB ke taso masa da shi. Murja kuwa tana zuwa ta shiga haɗa kayanta. Ta gwammace ta bar gidan da a ce Fadil ya fasa zancen nan har Alhaji ya tsane ta, ya kuma ƙi jinin haɗa zuri'ar ɗansa da ita. Anta amarya kaɗai ta faɗawa. Nan da nan hankalinta ya mugun tashi, ta hauta da faɗa kamar ta ari baki. Babban baƙin cikin ta ma da ta yi shawara da ita da bata yi radin kanta ba. Ba ki da wayo ko kaɗan Murja. Wa ya faɗa miki samun Fadil a hannu abu ne mai sauƙi? Ke kin san irin ƙarfin ibadar wannan yaron? To wallahi ko wani malamin ba zai nuna masa tashin dare da na fulfuli ba. Ko an faɗa miki baƙin taban sallah da ke goshinsa da dutse ya goga shi? Kai Murja, to kuwa ya zama dole ki bar gidan nan. Ni zan samu Fadil ɗin na san siyasar da zan masa, don kar magana ta je kunnen babansa.
Murja ta ƙara jin wani malolan abu ya tsaya mata a ƙahon zuciya. Dama ta sani Anta Amarya ba za ta taɓa goya mata baya ba. Ta kuma so mai yarda da yaya Sarabi da ta ce Anta Amarya kanta kawai ta sani. Ba wani so take yi ta tallafe ta ba. Shi yasa ta ce ta sauya ɗabi'u, ta nuna ita wata saliha ce. Banda haka, ai ta san wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Kawai a yi duka ɗaya lokaci ɗaya a wuce wajen. Ta share ta ta ci gaba da haɗa kayan akwatinta. Kafin wani lokaci ta kammala ta fice abinta. Anta Amarya bata ƙara cewa uffan ba, ba ƙaramin ɓata ranta ta yi ba. Ita yanzu babban tashin hankalinta yanda za ta rufe magana kar ta je kunnen Alaji. Ta tsine wa Murja ya fi a ƙirga. Wannan yasa ko kallonta bata yi ba da ta fice. Allah ya taƙaita Hannatu bata gidan, ta je wurin dangin alajinsu. Kai jama'a, Allah sarki Ummita. Gaskiya wannan ita ta ga dukan ruwa. Wai, wannan mummunar ƙadara haka? To Allah ya sa ta zamo mata kafara, kuma Allah ya ba su mafita. Murja kenan. To Allah ya sa wannan ya zamo miki izina, ki san cewa hanyar da kika biyo ba mai bullewa ba ce. Idan kuma da rabon shan duka ne, bari ba ta magani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.